Muku daga matanku, Allah ya kiyaye, suka ridda, su ma suka gudu suka tafi ilal kuffari, wato zuwa ga kafirai, kamar yadda matan kafirai suka musulunta, suka yi imani, suka dawo wajenku. To yanzu kuma Allah ya kiyaye, wasu kuma wani abu ya ƙwace muku daga matanku, su ma sun ridda, sun gudu, sun waje tafi wajen kafirai. To fa aqabtum, sannan kuka je kuka yo yaƙi, aka samo ganima, aka samo komi. To idan kun samo irin wannan dukiya, fa'atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu. To ku tattara wa'annan da matan su suka gudu suka koma wajen kafirai suka zama gogare, to ku taru ku biya su abin da ma anfaqu suka kashe suka auri matan don su auri wasu, inji Allah subhanahu wata'ala. Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ji tsoron Allah dai wanda da shi ne kuke yin imani ku samu aljanna. Ku don haka kun ji yanda ake yi, ɗan uwa musulmi. Ku kafiran ba a ce su biya ku ba, amma ku ku taru ku biya wanda matansu suka ridda suka koma wajen kafirai. Amma idan kafirai matansu suka gudo suka dawo wajen ku, to ku biya kafiran haƙƙinsu, wala tumsiku bi ismil kawafiri, kar ku riƙe su da sauran igiyan kafirai, haƙƙin kafirai a kansu. Malam, kun ji adalci wajen Alqur'ani. Wa sanadkhulu al'ana ayyuhal ikhwatu wal akhawatu fi faslil mirasi. To yanzu za mu shiga wato maganan gado. Mun gama fasalin aure, yanzu za mu shiga fasali na gado. Wannan shine fasali na farko a cikin gado, ɗan uwa musulmi. Kama ja a fil Qur'anil Karim, kamar yadda zo a cikin Alqur'ani mai girma, wa fi suratin Nisa'i, a cikin suratul Nisa'i aya 32, 33, qala ta'ala, Allah ya ce, wala tatamannaw ma faddala Allah.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله.
Yace
إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce, ya ku musulmai mu'minai, wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'din. Kar ku yi hasada, kar ku yi baƙin ciki, kullum kuna buri, wato ma faddala Allah bihi ba'dakum, abin da Allah ya fifita shashin ku ala ba'din akan shashi. Kar ku yi baƙin ciki, kar ku yi hikidu, kuna fatan wani abu ya zai samu dukiyansu ta ƙare, ko kuna baƙin ciki don Allah ya ba su. Musulmi, kar ku yi irin wannan ɗabi'a, in ji Allah. Lirrijali nasibun, mazaje suna da rabo min maktasabu, daga abin da suka nema. Idan sun je sun yi kasuwanci, sun nema wajen Allah, Allah zai ba su. Haka nan walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo min maktasabana, daga abin da suka aikata, suka nemi kuɗinsu, suka yi kasuwancinsu, Allah zai ba su. Ku dai idan kun ga wani da baiwa da falala na dukiya, me za ku yi? Was'alullaha min fadlihi, sai ku roƙi Allah falalansa, ku ce mu ma Allah ka ba mu, mu ma Allah ka ba mu. Maimakon kar Allah ya hana ku yi baƙin ciki, ku yi hikidu, ku yi baƙin ciki akan wani abin da Allah ya ba wani. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance bi kulli shay'in, game da dukkan komi da ake tafiyarwa, alima, masani ne. Gaban ya ce wali kullin ja'alna.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Yace mana
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم. إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To yanzu dai gashi hanya Allah ya ce maza da mata kowa ya nema, Allah ya bashi, ga kuɗin an samu. To sai Allah ya ce wali kullin, kowanne daga cikin ku, mazan ne ko mata, ja'alna mawaliya, mun sanya masa mai gado, shine mawaliya, mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka bari, wal aqrabuna, ko makusanta suka bari, makusanta yayu ko kanne, ko kannin baba ko yayun baba, irin wannan dangi dai su ana kiransu al aqrabuna. Kowannen ku idan ya mutu to yana da mai gado, shine mawaliya. Walladina aqadat aymanukum, Hafsu kenan, idan ka koma tsangaya kace walladina aqadat aymanukum, waɗanda kuma wato alƙawaran ku suka kulla da su, ƴan uwa musulmi, kaman bayi waɗanda suke gidanku kun ƴanta su, ko kuma dai yara waɗanda suke maka aiki a dukiya waɗanda ba su da gado waɗannan. To.
To fa'atuhum, ku ba su nasibahum, rabonsu, domin in ka ɗauki yara suna maka aiki, wani lokaci can kakan ware su ka ce to yau ku zo a sallame ku, ga wannan kowa ya je ya kama nasa, ‘yan uwa musulmi. To ire-iren wannan, kowanne yaro da aka kulla alkawari irin wannan, zuciyanku ta kulla za ta sallame su ta ba su wani abu, to ko da kun mutu ne, fa atuhum, ku ba su nasibahum, rabonsu, ɗan uwa musulmi. Ko kuma bayi ne suna tare da kai, ko da ka ‘yanta su, ai ba su da gadon ka. Wato don haka idan mutum ya zo, to yakan ware wani abu ya ba su, ya ce to su je su yi. To ire-iren waɗannan Allah yake cewa alƙawara sun kulla da su, don haka fa atuhum nasibahum, ku ba su rabon su gurgudun hali a cikin wannan dukiyanku. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komai da ake gudanarwa na harkan dukiya da na rayuwa, shahida, ai habira, yana nan a halarce, yana kallon abin da ake yi, kar wani ya cuci wani, inji Allah subhanahu wata'ala. Sai ya ce gaban.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون.
Ya ce mana.
وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Ya ce.
نصيبا مفروضا.
Allah ya ce lirrijali, da ya ce wa likullin, kowanne daga cikinsu ya Allah mawaliya, Allah ya ce mun sanya masa mai gado. To sai ya sake bayani, ya ce lirrijali nasibun, mazaje, ɓangaren mazaje, nasibun, suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna, haka nan abin da makusanta suka bari, wato yayunsa ne ko ƙannensu suka mutu, suna da gadonsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙanin uba ne ko wan uba, matukan bai da zuriya mai gado, za ka dawo wajen ‘yan uwan uba, ‘yan uwa musulmi. Walin nisa'i, haka nan mata, nasibun, su ma suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna, ko makusantansu, yayu ko ƙanne ko baffanu, yanda zai zo ya sarƙa da gado, yanda in wannan jinsi bai da mai gado, to wannan dangin, ɓangaren dangin nan za su gaje su. To ire-iren wannan shine Allah yake magana, walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo, mimma tarakal walidani, daga abun da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna, ko makusanta dangin su, inji Allah. Gadon nan za a yi shi mimma qalla minhu, kaɗan ne daga cikin gadon aka bari, to sai a riba gado duk yanda ya kai ƙanƙanta. Au kathura, ko kuma yayi yawa, miliyoyin suna da yawa, dole ne a raba shi, inji Allah. Wannan nasiban kaso ne, rabo ne, mafruda, wanda aka farlanta shi, min Allah, daga Allah. Allah ne da kansa ya farlanta wannan, ƴan uwa musulmi. To haka ashe kenan, ƴan uwa musulmi, Allah ya yi yanda za a yi gaji juna, dangi da dangi, iyaye da ƴaƴa, haka nan za a yi ɗan uwa da ɗan uwa, haka za a gaji juna. Don sai dai za a yi shi bi da bi, yadda in wannan sai babu ne, sannan wannan ya samu gadon wannan, ƴan uwa musulmi. Wa fi suratin nisa'i, a cikin suratul nisa'i, aya ta 11 zuwa ta 14, inda qaulihi ta'ala, yana ce mana yusikumullahu. Na'am.
يوصيكم الله في أولادكم.
Sai ya mini a nan, Allah ya ce yusikumullahu, Allah yana muku wasiya, yana muku umurni. Umurni yusi ausa shine umurni mai ƙarfi wanda bai kamata a manta shi, bai kamata a yi wasa da shi ba, inji Allah subhanahu wataala. Fi auladikum, game da abin da ya shafi al'amarin ƴaƴanku. Ƴaƴanku, wato sai ƴaƴanku ne za su gaje ku. Idan kuna da ƴaƴa, to shikenan su ne za su gaje ku. Ƴaƴa kuma, wato Allah yana cewa nisa'u abin nan, haila fa idza tadahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaqu wa bashiril mu'minina. Yana cewa dai wale a maganan azumi, Allah yana cewa wato kar a rungumi mata wa antum akifuna fil masajidi tilka hudud fala taqrabuha. Wato Allah ya faɗi haka a ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana kul khaytul abyad min al khaytil aswad thumma atimmu siyama ila layl wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Wato Allah inda yake cewa wato wabtagu ma kataballahu lakum, ayar da nake so kenan, wabtagu ma kataballahu lakum, Ku je ku nemi abin da Allah ya wajabta muku, ya halatta muku na neman ƴaƴa a wajen matanku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan tana nan a cikin Suratul Baqara. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku je ku nemo waɗannan ƴaƴa. Aure wanda aka nema kamar yadda ya gudana, sarkuntaka ta haɗu, an nemi izinin iyaye, an biya sadaki, an kafa shaidu, an ɗaura aure. Don haka a nan ne ake neman ƴaƴan da Allah ya halitta. To wa'annan ƴaƴa da kuka haifa da irin wannan ta halacci, to su ne Allah yake wasiya gare ku idan kun mutu. Allah ya ce to ya muku wasiya mai ƙarfi fi auladikum, a cikin wato ƴaƴanku. Wa'annan ƴaƴan halal ake nufi, domin kada a shigo da wani ƴaƴa waɗanda suke zai gurɓata shari'a, kamar ƴaƴa mutum da ya je nemi karuwa ya je haifu da ita, to wannan ba a cewa ɗansa ne. Wannan karuwar bai haranta ɗan shi ya aure ta ba, kamar yadda Allah ya haranta ɗa kar ya auri matar uba. To Allah bai haranta wa karuwarsa idan ta tuba ta bi Allah, Allah bai haramta ɗansa ya aure ta ba, domin babu aure a tsakaninsu da uban, ‘yan uwa musulmi. To don haka irin wa'annan, to don haka kuma sannan wannan ‘ya'ya ba za a sa su a cikin ɓangaren gado ba, sannan wannan karuwa ba za a sa ta a cikin takaban matansa na musulunci na aure ba, wannan ba za su shiga ba. Don haka su tafi can da su da uwayen nasu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in an zo kasa musu, lizzakari mithlu hazzil unsayaini.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Lizzakari, in an zo kason lizzakari, kowane namiji mithlu hazzil unsayaini, yana da kwatankwacin rabon mace guda biyu. Idan mace ne biyu, namiji ɗaya za a kasa musu, to sai a kasa abun kashi uku, namijin ya ɗauki kashi biyu, su matan su ɗauki kashi ɗaya. Shine abin da Allah yake nufi. Gaban.
وإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Fa in kunna nisa'an, idan waɗanda za su yi gadon nan na mamacin nan sun kasance mata ne zalla, ƴaƴan babu namiji, to falahunna thulutha ma taraka, za a kasa dukiyan ubansu kashi uku, sai su ɗauki kashi biyu, sai su bar kashi ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, jama'a kun ji yadda aka fara gado. Idan mata ne zalla amma sama da daga biyu zuwa sama, to za a kasa dukiyan ubansu kashi uku, za su ɗauki kashi biyu, su bar kashi ɗaya a ƙasa. Kashi ɗayan nan za a nema yana da ƙanne ko yayu shi uban, to za su shiga gadon nan in ‘ya'yansa mata sun ɗauki haƙƙinsu, ‘yan uwa musulmi. Kun ji yadda gado zai tafi, dole su bar wannan kashi ɗaya, sai a duba waye ya cancanta, yana da yayu ko ƙanne, to sai a ce su zo su ɗauki wannan dukiyan ɗan uwansu, ‘ya'yansa mata iyakan haƙƙin da Allah ya ba su kenan. To ta nan wal aqrabuna da aka ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, nan ne aqrabuna za su shigo don su samu wannan kaso guda ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Yace gaban.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Wa in kanar wahidatan, idan kuma mutum ya mutu ya bar ‘yarsa ne tallin tal guda ɗaya mace, to falahan nisfu, tana da rabin dukiya, ita kason da Allah ya bata kenan. Yana da mata, yana da wasu matan aure, ko dai ta da uwa da uba ma duka dai, to don haka ba a zo kan uwa da uba, amma za a kasa dukiyan ubanta kashi biyu daidai, ta ɗauki kaso ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Idan yana da iyaye kuma suna da nasu kason wanda Allah zai faɗa. Idan yana da matan aure ko uwar wannan yarinya, to ita ma tana da nata kason da za a faɗa. Amma dai yanzu ana faɗan kason ƴaƴan ne. Idan mata ne daga biyu zuwa sama, a kasa dukiya kashi uku, a ba su kashi biyu, su bar kashi ɗaya a ƙasa. Idan kuma mace ɗaya ce uba ya mutu ya batta ‘yar tallin tal, to za a kasa dukiya kashi biyu daidai, a bata kaso ɗaya. Ya ce gaban.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Wali abawaihi, uwarsa da ubansa kuma, wali kulli wahidin minhuma as-sudusu, kowane ɗaya daga cikinsu yana da sudusi a kasa dukiya kashi shida, uba yana da kaso ɗaya, uwa tana da kaso ɗaya, ba wai akan kaso ɗaya za a haɗa su ba, kowannensu yana da kashi 1 bisa 6. Kaga ga ‘ya'ya, ga uwa da uba, don haka suna da, kuma ko da wannan ‘yar ce guda ɗaya ya bari a duniya, to To uwa da uba dai ta mai da su 1 bisa 6 kowannensu, in dai akwai ɗa, namiji ne ko mace, mamaci ya bari, to uwa da uba za su tsaya dai kowa akan kaso 1 bisa 6, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce,
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Fa in lam yakun lahu waladun, idan bai da ɗa a duniya shi mamaci, wa warithahu abawahu, sai ya dace da uwarsa da ubansa su za su gaje shi, kamar ɗa da bai yi aure ba, ko ma ya yi auren ta mutu, bai da ɗa, bai da dai mai gado sai uwa da uba. To fali ummihi thuluthu, za a kasa dukiya kashi uku, uwar ta ɗauki kaso ɗaya, uban ya ɗauki kashi biyu. Har yanzu gado ya haɗa mace da miji, don haka za su yi lizzakari mithlu hazzil unsayaini, ɗan uwa musulmi. Wannan shine rabon gado da ake so a yi. Amma idan mamaci yana da ɗa guda ɗaya, ko da ɗaya ne, ko ƴa ce guda ɗaya, to ta mai da uwa da uba 1 bisa 6 kowannensu. Amma idan yana da ƴaƴa ko daga ɗaya zuwa miliyan, ko daga ɗaya mace ce ko namiji, duk da haka dai uwa da uba suna nan a kaso 1 bisa 6, ‘yan uwa musulmi. Haka nan za a kasa dukiyar. Ya ce gaban.
فإن كان له إخوة فلأمه السدس.
To fa in kana lahu ikhwatun, dama an ce lirijali nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabuna. To kun ji inda aqrabuna zai zo. Fa in lam yakul lahu, menene? Fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da ƴan uwa, yana da ƴan uwa amma babu uba. Saboda idan mutum ya haifi ƴaƴawa da ƙaniwa da ƙani, ɗaya daga ciki ya mutu bai da magada sai iyayensa, to yayunsa ko ƙannensa ba za su tsallake tsohon nan, uban nan da ya haife su ba, su je su gada, uban ya tare su. Don haka nan ana magana kuma yanzu babu uba sai uwa sai ƴan uwansa. To fali ummihi sudusu, uwar dai za a kasa dukiya kashi shida, tana da kaso ɗaya, sauran ƴan uwansa za su gaje shi. Idan maza da mata ne su je su kasa abin su, lizzakari mislu hazzil unsayaini, kowane namiji yana da kwatankwacin rabon mace guda biyu, ƴan uwa musulmi. Don haka idan mutum ya mutu, sai uwarsa, sai ƴan uwansa yayu da ƙanne, to uwar dai tana nan a kaso 1 bisa 6, ƴan uwansa za su gaje dukiyar nan, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce,
من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Wannan fa abin da ake nufi tun daga ƴaƴan naku, aka ce na farko mutum ya bar ƴa mace ko ya bar ƴaƴa ko ya bar waye ma masu gado, duk abin da za a yi na gado tukunna min ba'di wasiyatin, sai bayan an cire wasiya. Mutum ne zai mutu, kawka kafin ya mutu ya rubuta ya ajiye, in ya rasu a dukiyarsa a ɗauki kaza, a ɗauki kaza, a yi sadaka da shi a wani da wani da wani da wani. Wannan ba kowa Allah yake bashi wannan falalar ba, domin da yayi cikin mizaninsa za a tafi kuma gashi zai mutu. To don haka idan ya irin wannan wasiya, in an zo rabon gado sai a duba yayi wasiya, to sai a ɗauko, sai an cire wasiyan nan tukunna da yayi, a ba da ita, ba ta cikin gado. Au dainin, ko bashi da ake binsa, a duba ana binsa bashi, a cire wasiyan nan da ya faɗa, a cire gado bashin nan da ake binsa gefe. To abunda ya ka samu a dukiya shine za a raba gado, ɗan uwa musulmi. Idan an ga wasiyan nan ya tafi da dukiyar, to sai a rage, don ba za a ba da wasiya dukiya gaba ɗaya masu gado ba su samu ba, sai a yi maslaha a gyara wasiyan don masu gado su samu, in kuɗin bashi da yawa, ɗan uwa musulmi. Sannan bashi kuma idan ya cinye dukiyar mamaci ba a samu abun da ya rage ba, an duba gaba ɗaya ana bin sa bashi, dukiyar nan sai ta biya bashin gaba ɗaya ba ta rage ba, to ana fassara wannan ƴaƴa ubansu ya mutu matalauci, bai ba su da abun da za su yi gado, sai a biya bashi kawai, ‘yan uwa musulmi. Sai ya ce gaban.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا.
Allah ya ce wannan fa haka za ku yi, aba'ukum, ubanninku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku. Uwayen ne suka fara mutuwa, haka za a raba wa ƴaƴan. Ƴaƴan ne suka fara mutuwa, haka za a raba wa uwayen, inji Allah. Shine aba'ukum wa abna'ukum. Dalili, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a.
Tsakanin uwaye da ƴaƴa, ai ku ba ku da sani waye mafi kusa ga amfani gare ku, waye zai riga mutuwa ya bar dukiya wa'annan ɓangare su gada, ba ku sani ba sai dai Allah. Yasa ce wa uwayenku da ƴaƴanku, duk wanda ya riga mutuwa haka za a yi, inji Allah. Yace
فريضة من الله.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Faribatan, wannan farilla ne, kaso ne, rebo ne. La minan nabi sallallahu alaihi wa sallama, ba daga annabi ba, ba annabi ya riba gado ba, minallahi, daga Allah ne, Allah ne ya riba wannan gado, dan uwa musulmi. Sai ya ce
ولو إن الله
Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance aliman, masanin komi abin da kuke ciki ne, hakima, kuma gwani ga ƙara dokoki. Ku ji Allah yanda Allah ya ƙara dokoki. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Walakun nisfu, ya ku maza ma'aura wanda kuke aure da mata, walakun nisfu, kuna da rabin ma taraka azwajukum, abin da matanku da kuke aure da su suka mutu suka bari. Ɗan uwa musulmi, in lam yakul lahunna waladun, idan matan ba su da ƴaƴa tare da ku, ko ba saba wani aure suka haifi ƴaƴa ba, idan suna da ƴaƴa da ku, ko suna da ƴaƴa da wasu mazaje da suka taɓa aure, to ba za ku samu wannan rabi ba, sai in kowane ɓangare ba matan naku ba su da ƴaƴa tukunna kuke da rabi a dukiyar, za a kasa rabi dukiyarsu kashi biyu daidai, miji ya ɗauki kashi ɗaya. Ya ce,
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Allah ya ce, fa in kana lahunna waladun, idan ɗa ya kasance ga matan naku suna da ɗa, ɗan nan da kai ne, ko wani gun ta aura da can ta yi wannan ɗa, tana dai da ‘ya'ya ko ɗa a duniya, fa falakumur rubu'u, kuna da kaso 1 bisa 4, a kasa dukiya kashi huɗu, ku ɗauki kaso ɗaya. Yadda in ba ta da ɗa ta ko'ina tana da rabin dukiyar, amma samunta da ɗa, yanzu miji ya koma a raba dukiya kashi huɗu a bashi kashi ɗaya, in ji Allah, mimma tarakana, daga abin da matan suka mutu suka bari. Ya ce,
من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Min ba'adi wasiyatin, wannan fa za a yi wannan rabon gado ne, min ba'adi wasiyatin, bayan wannan mata ko kuɗin, wato bayan an cire wasiya da mutum ya yi kafin ya mutu a dukiyansa, a cire kaza a yi sadaka a ba wani kaza, ko a ba waninsa kaza, a ba waninsa kaza. To sai an cire wannan wasiyan, audainin, ko kuma bashi da ake bin sa kamar yadda bayani ya gabata. To sai an cire wannan abu guda biyu, da wasiya da bashi, sannan sai a riba gadon abin da aka samu. Sai ya ce,
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
Walahunna, su ko matanku da kuke aure da su, arrubu'u, suna da rubu'i. Rubu'i shine a kasa dukiyanku kashi huɗu, matarka ta ɗauki ɗaya, in ma su biyu ne su ɗauki ɗaya, in ma su uku ne su ɗauki ɗaya, in ma su huɗu ne su ɗauki ɗaya. Wato a ɗan dai suke tsaya ba sai su raba guda ɗaya kawai. Idan ɗaya ce kuma shi ta ɗauki ɗayan nata ne, tunda ba ta da kishiyoyi. In tana da kishiyoyi za su raba guda ɗayan ne kawai, in ji Allah, min ba'di wasiyatin ko? Walahunna rubu'u ko? In lam yakul lahunna waladun, in lam yakul lakum waladun, gadon matan ne. Walahunna rubu'u, suna da rubu'i, mimma tarakatum, daga abin da ku maza kuka bari, in lam yakul lakum waladun, idan ba ku da ɗa a duniya tare da su ko kuma da wasu daban, ƴan uwa musulmi. Sai ya ce,
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
Fa in kana lakum waladun, idan ku maza ma'auran kuna da ƴaƴa, to falahunna sumunu, matan suna da kaso 1 bisa 8. Yanzu kasonsu don kuna da ƴaƴan nan ya kai sai an raba dukiya kashi takwas, sannan a ba su kaso ɗaya. Idan ɗaya ce ta ɗauki kaso ɗaya, in ma su biyu ne ɗaya za su ɗauka, in ma uku ne ɗaya za su ɗauka, in ma huɗu ne ɗaya za su ɗauka, su raba. Shi yasa mata ba sa son kishiya, don cikas ne in an mutu. Wato sun raba, sai sun raba da sauran ƴan uwansu. Wannan shine asalin kishi. To don haka za a kasa dukiya kashi takwas. Yace menene gaban?
Mimma taraktun, daga abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin.
من بعد وصية توصون بها أو دين.
Wannan kaso fa za a yi shi ne min ba'di wasiyatin, bayan an cire wasiya na mai dukiya da zai mutu, ya ce a cikin dukiyarsa ko da ya mutu a cire kaza a yi sadaka da kaza, a yi sadaka da kaza, ko a cire kaza a ba waninsa kaza, a ba waninsa kaza, ko da ya mutu ya bar wasiya. Aw dainin, ko kuma ana bin sa bashi. To shikenan waɗannan abu guda biyu da wasiya da bashi sai an cire an aiwatar da su, sannan dukiyar da take ƙasa sannan a riba ta ɗan uwa musulmi. Wannan shine abin da ake yi. Shi abinan wasiya ba ta ƙare dukiya, amma bashi yana yiwa ya ƙare dukiya. A lissa abin da ya mallaka a ga ya biya masa bashi, kuɗi sun ƙare. Wani ma kila abin da ake bin sa bashi, dukiyar da ya bari ba za ta biya masa ba. To wannan ƴaƴa sai a ba su haƙuri a ce ubanku ya mutu bashi da komi, ba ku da abin da za ku gada, ‘yan uwa musulmi. Amma in akwai, to shi kenan sai a cire wasiyan da yayi a ba da, a cire bashin da ake bin sa a biya, abin da ya rage nan shine ake ribawa, ɗan uwa musulmi. Yanzu bashi ya haɗa uwa, ya haɗa uba, ya haɗa ƴaƴa, ya haɗa matan aure. Wannan gado ya cika cif, ga ƴaƴa masu gado, ga uwa da uba, ga matan aure. Wannan su ne asali masu gado waɗanda suka cika, babu wanda yake waje. To yanzu waɗannan mutane yaya za a raba musu idan an zo? Ba za a ce to a kasa shi da uwa zo ki ɗauka, uba zo ka ɗauka, a sake kasawa takwas a ce mata zo ki ɗauka, a ba haka ake yi ba. Wato ana aunu ne in waɗannan suka haɗu. Sai abin mafi dogon zango, mata su ne suke da dogon zango, sai an kasa kashi takwas su ɗauki kashi ɗaya tun daga ƴaƴa. To idan an zo sai a kasa takwas ɗaya ba zai rabu ba, sai a kasa takwas biyu, nawa kenan? Masu lissafi nawa ne? 16. Boko banza ko kai ba ku iya lissafi ba kawai gashi nan. Imana 16. 16 ba zai rabu ba, sai a je takwas uku in wannan jinsin masu gado sun haɗu. Takwas uku nawa ne? 20 da balan biyu wannan. Bai san ba na bakin boko. Babu abin da suka nema Malam Ibrahim. Bokon ƙarya kawai malam. Aha. To yanzu mun je takwas uku. Mun je takwas uku zai ba mu 20 da nawa aka ce? 24 ko? Ko da biyu? Da huɗu ko? Takwas uku. 16. 24. To 24n nan sai a kasa, wato shida za ta shiga takwas uku sau nawa? Shida za ta shiga takwas uku sau nawa? Sau nawa? Sau huɗu dai, yaro. Shida biyu, shida huɗu ba shine 24 ba, Malam Ibrahim? A'a. Shida, eh? Shida huɗu za ta shiga takwas uku sau huɗu ba ta rage komi ba. Shida sau huɗu za ta shiga takwas uku ta kwashe ba ta rage ko guda ɗaya a sama ba. Shida sau huɗu shine 24, takwas sau uku shine 24, an yi balas. To wane ne mai kaso 1 bisa 8? Matan aure ko matan aure. Sai a ce ta zo kowane takwas ta bi guda ɗaya ta ɗauka, za ta tashi da kashi nawa? Kashi uku. Tai, lissafi. Sai a bi takwas ukun nan a ce matan aure ko guda ɗaya ce ko biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, su bi kowane takwas su ɗauko kashi ɗaya, za su tashi da kashi uku. Shida kuma sau huɗu aka samu, ina uwa da uba, uwa tana da 1 bisa 6, uba na da 1 bisa 6, sai a ce uba ya zo ya ɗauki kashi huɗu, kowace shida ya bi ya ɗauko kashi ɗaya, zai tashi da kashi huɗu. Ina uwa gata, ta zo ta bi kowane shida a cikin shida huɗu ta ɗauko kashi ɗaya, ita ma tana da kashi huɗu. An cire kashi uku a cikin 24. Nan an cire takwas na uwa da uba, kowanne kashi huɗu. Ga takwas biyu, ai huɗu da takwas, ga kuma uku, in an haɗa da takwas nawa? Ku taya mu lissafi. Goma sha nawa? Ga takwas ga uku, ba 11 ba ne? 11. A cikin 24 ya rage nawa? Wai lissafi. A cikin 24.
A cire 11?
A cire 11.
A kama saura 10.
Eh? Yaya ne? Eh?
Saura 13.
Saura 13. Ko? A cikin kashi 24, nan an cire uku, nan an cire takwas. Saura kashi 13 ko? To 13 shine na ‘ya'ya. Kason kowa ya shiga na kowa. Ba za a saka reban gado ka lissafa na farko ka ce ka kasa takwas, mata zo ki ɗauka. Bayan ta hudda nata kuma a sake kasawa shida a ce uwa ta zo ta ɗauka. To an kasa ba na waccan da ta ɗauka. Don haka ake aulu kowane kaso sai ya shiga ɗan uwansa ya yi balas. Sannan kowa zai ɗauka, dukiya ta rabu daidai idan wannan ɓangare suka haɗu. Kamar yadda insha Allahu za mu turo muku wato audio da muka yi shekaru da yawa, kamar shekaru 10 ko 20, wato na rabon gado na abajada wanda muka insha Allah za mu haɗa muku da wannan da yardan Allah za mu dubo kaset ɗin. In Allah ya yarda, dama gado Allah ya riga ya raba shi. Yanzu lissafi yanda za a karya wannan a haɗa da wannan, a karya wannan a haɗa da wannan, shine kawai ya rage. Mi Allah ya ce mana a gaban?
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت، وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
To, ‘yan uwa musulmi, muna da ‘yan uwa kashi biyu, yayu ko ƙanne. Akwai waɗanda kuke da uwa da uba a haɗe, akwai wanda uwa ce kawai ta haɗa ku. To, wannan nau'in ‘yan uwa, idan an mutu an bar dukiya, yaya za a yi? Allah ya ce miye ayar? Wa in kana rajulun, idan wani mutum ya kasance yurasu za a gaje shi, a wani hali kalalatan yana kalala, bai da ɗa mai gado, bai da uwa da uba a duniya, bai da ‘ya'yan cikinsa, sulɗinsa yake, walahu akhun, amma yana da ɗan uwa guda ɗaya. Aw imra'atun, ko mace ce ta kasance za a gaje ta kalala, ba ta da ɗa, ba ta da uwa da uba, amma duk wanda ya mutu a wannan hali yana da ɗan uwa wa ko ƙani, au ukutun ko kuma ‘yar uwa ya ko ƙanwa, yana da wannan guda ɗaya. To falikulli wahidin ko minhuma sudusu, kowanne daga cikinsu za a kasa dukiya kashi shida ya ɗauki kashi ɗaya. In namiji ne ma za a kasa dukiyan wannan kalala kashi shida ya ɗauki kashi ɗaya. In ma mace ya bari, wato za a kasa dukiya kashi shida ta ɗauki ɗaya. Wa'yannan su ne ‘yan uwa marasa ƙarfi wanda uwa ce ta haɗa su, uwar ta yi aure a nan ta haihu, ta tafi wani gida ta yi aure ta haihu. Wanda kaga in uban wa'yannan ya mutu, waɗancan ‘yan uwa ba su da gado a gidan. In uban waɗancan ma ya mutu, wa'yannan ‘yan uwa ba su da gado a nan don ba ubansu ba ne. Amma idan ‘yan ɗakin nan suka mutu, kuma uwarsu tana da wasu ‘ya'yan a wani ɗaki can wanda ba ubansu ɗaya ba, in ɗan ɗakin nan nasu ya mutu, to kaga suna da gado, don haka uwa ce kawai ta haɗa su za su gaje shi. Wannan su ne gadon ‘yan uwa marasa ƙarfi, wanda ake kira su li'ummai, wanda uwa kawai ta haɗa. To abin da suke da shi a gadon ɗan uwansu wanda suka haɗa uwa, Allah ke magana, za a kasa dukiya kashi shida, ɗan uwan ya ɗauki ɗaya. In ma mace ce za a kasa dukiyan kashi shida ta ɗauki ɗaya, ‘yan uwa musulmi. Haka nan idan ɗan ɗakin nan ya mutu, su ma wancan wanda aka haifa, uwar ta haifa a wani gu, za su zo su yi gado da wannan nau'in gado za su yi, ‘yan uwa musulmi. Wa'yannan su ne ake lissafawa wa'yanda ‘yan uwa ne marasa ƙarfi, ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ya ce gaban.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار.
Allah ya ce, fa in kanu akthara min zalika, idan kuma sun fi ɗaya yawa, daga ɗaya ne, daga biyu zuwa sama, ‘yan uwan na wannan kalala wanda bai da ɗa mai gado, bai da uwa da uba, sulɗinsa sai ‘yan uwansa. Idan ‘yan uwan waɗannan li'ummai wanda suka haɗa uwa ba guda ɗaya ba ne, sama da haka ne komi yawansu, menene? Kana duba min mana. Fahum shuraka'u fi sulusi, to za su yi tarayya a cikin sulusi. Sulusi shine za a kasa dukiyan ɗan uwansu nan wanda suka haɗa uwa kashi uku, sai a ba su kashi biyu, ai, kashi ɗaya. Fahum shuraka'u fi sulusi, sai a kasa dukiyan kashi uku, sai a ba su kashi ɗaya, za su bar kaso ɗaya a biyu a nan ƙasa.
Waɗancan kuma in ɗaɗɗaya ne za a kasa dukiya kashi shida, in namiji ne ya ɗauki ɗaya zai bar kaso biyar. Idan mace ce ma za a ba ta kashi ɗaya a maganar da muka yi wanda ya wuce a cikin shida za ta bar kaso biyar. Idan suna da yawa za a ba su a kasa dukiyan kashi uku, a ba su kaso ɗaya su je su raba, za su bar kaso biyu su kuma a nan ƙasa. Wannan kaso guda biyu, to shine ake nemo shin wanda ya mutun nan an ji bai da uwa, bai da uba, bai da ɗa mai gado, sai waɗanda suka haɗa uwa, to sun zo an ba su farillansu, ga sauran dukiya, to yanzu ya za a yi da ita? To sai a je a duba, shin ubansu nan da ya mutu yana da wa ko ƙani, baffansu kenan. To ta nan baffanni za su zo kuma a ce to ga ɗanku nan fa, ga dukiyarsu a ƙasa, bai da mai gado sai ku, ɗanku ne. To a nan baffa za su shigo su zo su gadi sauran dukiyar nan, ‘yan uwa musulmi. Shi yasa Allah ya ce, lirrijali nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabuna, walin nisa'i nasibu mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Na aqriba, ‘yan uwan uba, ƙannen uba ko yayun uba za su gaji ɗansu mai ce musu baffa in an samu bai da waɗannan masu gado, ‘yan uwa musulmi. To shine suke samun su gaji wannan domin a duniyar nan su ne iyayensa kuma yanzu, ‘yan uwa musulmi. Ya ce gaban,
من بعد وصية.
Min ba'di wasiyatin, wannan kaso da za a yi na ƴan uwa li ummai ɗin nan, wato za a yi shi ne min ba'di wasiyatin, bayan wasiya da mamaci ya bari, yusa biha, da aka yi wasiya da ita, au dainin, ko kuma bashi da ake bin wannan bawan Allah da ya rasu. Inji Allah ya ce, gaira mudar, haka za a yi ba tare da cutarwa ba, yanda Allah ya faɗan nan haka za a riba. Ribon ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ya maka daidai, bai maka daidai ba, Allah ya ce haka yake so a yi gaira mudarin, ba tare da cutarwa ba. Wasiyatan, wannan umarni ne.
وصية من الله.
Na'am.
والله عليم حليم.
Wasiyatan, wannan wasiya ce minallahi daga Allah, umurni ne minallahi daga Allah, umurni ne minallahi daga Allah, wallahu Allah alimun, masani ne fa da abin da kuke gudanarwa a cikin harkan gado, halimun ko? Kuma mai haƙuri, mai jinkirin azaba daga wanda ya saɓe shi, ko zai tuba ya je ya gafarta masa. Sai ya ce,
تلك حدود الله.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
وذلك الفوز العظيم.
Tilka, wancan kashe-kashe rabe-raben gadon nan da aka Allah ya yi umarnin su fa, hududullahi, dokokin Allah ne, ya ku musulmi, kar ku karya gado da gangan, kar ku yi zalunci a cikin rabon gado da gangan, ku cuci wannan, ku cuci wannan, ko ku cuci wannan ɓangare, ku goyi bayan wannan ɓangare, dokokin Allah ne. Wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah, ya raba gadon nan yanda ya faɗa, wa rasulahu, yayi wa manzon Allah da'a, ya raba gadon nan yanda ake faɗa, yudkhilhu jannatin ko Allah zai shigar da shi gidajen aljanna malam. Da Allah ku ji. Akan gado, in dai ka raba gado domin Allah kana musulminka, Allah zai baka aljanna. Khalidina ko? Ita jarimin tati al anharu, kuma ƙorumun suna gudana ƙarƙashin wannan aljanna, khalidina fiha, ko suna madawwama a cikin wannan aljanna. Walahu Wa zalika al-fawzul azim.
وذلك الفوز.
Samun mutum ya tsaya yayi domin Allah akan gadon nan har Allah ya masa sakamako da aljanna, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Yace,
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها.
Na'am.
وله عذاب مهين.
Wa man ya'si Allah, wanda duk kuma yake saba wa Allah, a bashi gado yayi kama karya, ya cuci wannan, ya cuci wannan, ko ya cuci wannan ɓangaren marayu goyi bayan wasu, ko ya karya da gangan ya ci zali, wa rasulahu, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan, yudkhilhu naran, shi kuma Allah zai shigar da shi wuta, kuma khalidan fiha, yana madawwami a cikin wannan wuta, walahu azabun muhinun, yana da azaba mai walakantarwa ranar kiyama, domin wayi wasa da gado, ya zuwa zalunci marayu, ya yi yanda ba Allah ya ce ba, Allah zai sa shi a wuta. To ƴan uwa musulmi, Allah ya ce walahu azabun muhinun. To wannan shine kaso wato masu rabo wanda Allah ya ƙirga su. Wa fi suratul nisa'i aya 176 qala ta'ala yastaftunaka qulillahu yuftikum.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة.
Na'am.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yastaftunaka, Annabi Muhammadu, ga sunan suna tambayanka akan maganan kalalan nan kam. Kul, Allah ya ce Annabi ka gaya musu, Allahu, Allah ne da kansa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ya faɗa musu, yuftikum, shine zai baku ansa, shine zai baku fatawa, fil kalalati, a game da kalala. To menene kalalan? Allah ya ce ka gaya musu ga abin da ake nufi da kalala. Inimru'un halaka, mutum ne ya halaka, ai mata ya mutu, laysa lahu waladun, bai da ɗa, bai da mai gado, walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa. Wannan ƴar uwa kuma ta bambanta da wanda suka haɗa uwa kawai. Wannan ƴar uwa da ake nufi kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wanda suka haɗa uwa, Allah ya ce sudusu za a bata, a kasa dukiyan kashi shida a bata kashi ɗaya. Wannan kuma wanda suka haɗa uwa da uwa ɗaya uba ɗaya, falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abun da ya mutu ya bari. Yan uwa, akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci. Don haka idan uwa kawai ta haɗa ku, ita ce ba ta da ƙarfi, za a kasa dukiya kashi shida a bata ɗaya. Idan kuma uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da ita, falaha nisfu, inji Allah, ita rabi za a bata na dukiyan ɗan uwanta da ya rasu wanda bai da mai gado sai ita. Sai a kasa kashi biyu daidai, ta ɗauki kashi ɗaya. Ma taraka, daga abun da ya bari. Wa huwa, kuma inda shi ne ‘yar uwar ta riga shi mutuwa, shi yana namiji, wa huwa yarithuha, shi kuma zai gaje ta duka. Malam, ku ji hikima wajen Allah. Kaga kenan dai lizzakar mislu hazzil unsayni, namiji yana da kaso biyu, mace tana da kaso ɗayan nan ya dawo. Idan mutum ya mutu bai da mai gado sai ƴar uwarsa kawai, to za a kasa dukiyanta kashi biyu, dukiyanka kashi biyu a bata rabi. Idan kuma kai ta mutu ta bari kana namiji, wa huwa yarithuha, shi zai gaje ta gaba ɗaya, shi kuma ba ya rage komai ba. Waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, malam, kaji hikima wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In lam yakun laha walad, matukan bata da ɗa mai gado, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce gaban.
فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك.
Fa in kana tafnataini, idan ƴan uwan da ya bari mata, shi wannan namiji ya mutu ya basu mata ne guda biyu, ƴan uwan nasa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba shi da mai gado a duniya sai su, ma'ana bai da ɗa bai da uwa da uba a duniyan nan. To sai a kasa dukiya, falahu mathuluthani, ‘yan matan guda biyu da ya mutu ya bari shi ɗan uwan nasu, za a kasa dukiya kashi uku, sai a ba su sulusani, kashi biyu a cikin uku, za su a ba su kaso biyu sai su bar kashi ɗaya. Mimma taraka, daga abunda wannan ɗan uwan nasu ya mutu ya bari. Wa in kanu
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce mana.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce shi wannan mamaci idan ‘yan mata biyu ya bari ‘yan uwansa, a kasa dukiya kashi uku a ba su kashi biyu a bar ɗaya daga abin da ya bari. Ya ce to wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa'a, idan ‘yan uwan da ya mutu ya bari shi wannan kalala, ‘yan uwan nasa maza ne da mata, magana ta ƙare ai. Waccan da ta mutu ta bar ɗan uwa ɗaya ma zai gaje ta gaba ɗaya, ita kuma in shi ya mutu ya riga ta, a raba dukiyan kashi biyu a bata. To yanzu gashi idan su biyu ne mata, a kasa dukiyan kashi uku na dukiyan ɗan uwansu a basu kaso biyu su bar kaso ɗaya. To ya ce Allah ya ce idan kuma ƴan uwan nashi maza ne da mata an gauraya, magana ta ƙare, su je su kasa dukiya gaba ɗayanta ba abin da ya rage, maza sun shigo ciki. Namiji ɗaya ma zai gaje ɗan uwansa bai rage komai yoyo, balle ga su maza da mata an haɗe. Don haka dukiyar gaba ɗayanta sai a maida ita falid dakari mislu hazzil unsayaini, sai su kasa dukiyan gaba ɗayanta. A can dai namiji ɗaya yana da kwatankwacin mace biyu. Idan mace ta ɗauki kaso ɗaya, namiji kashi biyu. In mace ta ɗauki kaso ɗaya, namiji kashi biyu. Haka za a raba dukiyan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce yubayyinu Allahu, ka karanta? Yubayyinu Allahu lakum, Allah yana bayyana muku dokokin yadda za ku raba gado ɗaya bayan ɗaya, an tabillu, don kada ku ɓace, ku je ku shiga wuta. Wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komi na al'amuranku, alimu, masani ne da halin da kuke ciki. To ɗan uwa musulmi, kun ji yanda Allah ya shigar da masu gado.
Don haka, idan ‘yan uwa wanda ɗan uwansu ya mutu, in dai uwa ɗaya uba ɗaya ne, baffanu ba su da gado, ‘yan uwan nan uwa ɗaya uba ɗaya sun kange su, sai dai idan ba maza a ciki, cikin ‘yan uwan mata ne, daga biyu zuwa sama, to za a kasa dukiyan kashi biyu a ba su kaso ɗaya. Kamar yadda idan ɗaya bari ‘yar uwar tasa, uwa ɗaya uba ɗaya, a kasa dukiyansa rabi a ba ta kaso. Kamar yadda uban mahaifi ma in ya bar ‘ya guda ɗaya a duniya, ba ta gaje dukiyarsa, rabi za a kasa a ba ta kaso ɗaya. Nan ne idan yana da yayu ko ƙanne za su zo su gaje shi. ‘Yan uwa musulmi, idan babu yayu ko ƙanne, nan ne za a tafi wajen baffanu. Ita an sallame ta, an ba ta iya kasonta, ‘yan uwa musulmi. Don haka idan wayannan ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya kuma sun kasance wato daga biyu zuwa sama, za a kasa dukiya kashi uku, sai a ba su kaso biyu, za su bar kaso ɗaya a ƙasa. Nan ne za a je a samu baffannu, su kuma zo su shiga, ‘yan uwa musulmi. Idan kuma maza da mata ne, a shikenan sun tare baffanu, ba za su samu ba, don akwai maza a ciki. Mazan sun tare baffanu, ba za su zo ba. Sai su kasa dukiyan gaba ɗaya, lizzakari mislu hazzil unsayaini, kowane namiji yana da kwatankwacin rabon mace guda biyu, haka za a kasa, ‘yan uwa musulmi. To kun ji yanda ake yi, baffanu suke shigowa su gaji mai ce musu baffa. ‘Yan uwa musulmi, a wannan tsari, mutum ya bar mace guda ɗaya, ‘yarsa, ita ce kawai mai gado, a ba ta rabi, baffanu za su shigo, ba wani sai su. Idan mutum ya mutu ya bar ‘yar uwarsa, a kasa dukiyansa kashi shida, idan wanda suke uwa ɗaya ne, a ba ta kaso ɗaya, baffanu sun shigo in ita kenan. ‘Yan uwa musulmi. Haka nan za a yi idan kuma uwa ɗaya uba ɗaya ne, idan mata ne ‘yan uwansa duka ko su nawa ne, za a kasa dukiya kashi uku, a ba su kaso biyu, za su bar kaso ɗaya. Idan su kaɗai ne, to nan baffanu za su shigo su ɗauki kashi ɗaya a matsayin ta asubancin su, gadon su. Idan kuma ‘yan uwan da ya bari akwai maza da mata, to baffanu su dakata, samun maza a cikin ‘yan uwansa sun tare baffanu. Su za su haɗu su gaji ɗan uwansu, mace tana da kaso ɗaya, namiji yana da kaso biyu, ‘yan uwa musulmi. To wannan shine rabon gado da ake yi. Don haka duk abin da ya rage sai lissafi, in babu wannan, wannan zai shigo, in babu wannan, wannan zai shigo, in babu wannan, wannan zai shigo. Wani gun za a mutu a bar maza, mutum ya bar matarsa kawai sai ‘yan uwa, yaya za a yi? Wani gun mutum ya mutu ya bar uwa kawai da ‘yan uwa, yaya za a yi? Don haka su ne kawai suka rage. Idan mutum ya mutu ya bar uwa da yayu da ƙanne, uwa sai a bata kaso shida, wato ‘yan uwa su gaje dukiya, lizzakari mislu hazzil unsayaini. To don haka dai wannan lissafi mun yi shi sama da shekara 15 ko 20 dai, insha Allahu rabbi, yanda muka kasa dalla, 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 in mutum ya mutu ya bar kaza, za a kasa dukiya kaso kaza, in mutum ya mutu ya bar kaza, za a kasa dukiya kaza kaza. Mun yi shi tun shekaru da suka wuce, ‘yan uwa musulmi, kuma ta hanyar abajada muka raba wannan rabo, insha Allahu za mu turo muku ku ji lissafin da ake yi in Allah ya yarda akan wannan rabo. Amma iya Allah magana ya ƙare, yanzu saura lissafi ne kurin ya rage. Idan an harguɗa wannan da wannan suka mutu suka bar juna, wannan da wannan dangi can suka mutu suka bar juna, yaya za a yi? Shine kawai ya rage yanzu, amma Allah kan ya riga ya gama rabonsa, ɗan uwa musulmi. Wato akwai kuma wanda ake kawowa, wato na ulul arhami, wato ma'abuta zumunta. Kawunai su ne ba su da ƙarfi a wajen gado. Kawunai, ‘yan uwan uwa, yayun uwa ko ƙannin uwa, su ne a wajen gado ake cewa ba su da ƙarfi. To su yaya za a yi su yi gado? Sai an duba babu wata nahiya daga su sai mai ce musu kawu, shi ya rage a duniya. Ba ɓangaren uba an bi, an bi, an bi, an bi, an bi, babu wannan zuriyar. Yayun uba kenan. Ƙannen uba an bi, an bi, an bi, an bi, babu wannan zuriyar. ‘Ya'yansa babu, babu, bai da ɗa, bai da ɗan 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 ɗa. Bai da kakanni ɓangaren wa'annan uba. Daga shi dai a taƙaice sai kawunensa. Kuma gashi ya mutu, bai da wani dangi da ake kira dangi sai kawunensa, ‘yan uwan uwa ko kuma ƙannin uwa ko yayun uwa. To wannan su ake kiransa wa ulul arhami, ba'dhum aula bi ba'din a cikin azabi. Wato duk da haka dai ma'abuta zumunta, ma'abuta zumunta na haifayya, to su suka fi cancanta shashi su gaji shashi a cikin littafin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za su zo su gada. Wasu ma maluman suka ce, aya, sai a yi wato raddu. Idan an juya an ga ‘ya mace za ta ci rabin dukiyan babanta, sai aka samu babu wani dangi kuma a duniya.
Sai kawunenta kawai, ɓangaren uba ta kowane ɓangare babu dangi dai, daga ita sai kawunenta. Sai suka kasu biyu, aka ce wasu a'a su zo su gaji rabin su, wasu suka ce a'a ai raddu, su ba su da ƙarfi. Raddu shine bayan an kasa an baka rabonka, aka waiga sama da ƙasa babu wani wanda zai gaji rabon da ka bari, kasun da ka bari. To suka ce ai raddu, sai a zo a sake juyarwa wannan ƴa a bata, a mata raddu, a maida mata da ragowan, a ce gashi babu mai gadon dukiyan babanki, an dawo miki da shi. To kaji yanda maluma suka yi ta faɗa. Yau balle ma aka samu babu kawunin, shikenan sai a mata raddu, sai a juyar da ita. Duk wanda zai gaji wani abu ya rage wani abu, idan aka laluba babu wanda zai gaji abun da ya rage, to sai a masa raddu, a maida masa kawai, shine yake da haƙƙi. Wasu maluman ma suka ce akai baitul mali. A to tun daga dangantaka na jini, ai ba za ka yi baitul mali ba. Sai a yi raddu a mayarwa wannan dangi dai waɗanda suka an raga an ba su rabonsu, amma abin da suka bari duk duniya babu mai gadonsa, to sai a musu raddu a maida musu, a ce shikenan babu mai gadon dukiyar nan, an maido muku da ita, shikenan khalas. Yan uwa musulmi, za mu samu wannan audio kuma in Allah da sai mu turo muku ku ji yanda ake in wannan ya mutu ya bar kaza, ayi kaza, ayi kaza, in wannan ya mutu ya bar kaza, ayi kaza, ayi kaza. Insha Allah mun raba, za mu turo muku in Allah da bayan wannan bayanan ayoyi, in Allah ya so ya yarda, sai ku ji yanda ake yin abu. Jama'a musulmi, a nan za mu dakata. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan ku ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna muku addu'a da fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ka buɗo mana, ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka sauko mana da alheri. Ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ka saukar da walwala da alheri, ka kare mu bala'in yunwa, kare mu bala'in yaƙi. Allah ka saukar da alheri a wannan ƙasashe namu, albarka alqur'ani. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Allah ka karɓi addu'o'inmu, ka biya mana buƙatu, ka biya buƙatun masu neman addu'a, mu taimake su addu'a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ka biya mana buƙata albarkar Qur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil.